Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wanka na shiga na fito don ina tare da gajiya. Na ɗan yi gyara sama-sama na kwanta, duk da muna da gajiya tare da mu. Bai sa yayana ya ƙyale ni a daren nan ba. A jikin shi na kwana, yanda yake yi kamar a ranar ya fara sani na a 'ya mace. Tun da safe na sauko ƙasa don shirya mashi breakfast, duk da kicin ɗin yana buƙatar gyara. Na samu wasu 'yan abun buƙata a ciki saboda dama ya san da zuwan ɗaya daga cikinmu. Don haka ya fara sayan kayan stove yana ajiyewa. Ramatu na samu a falo ta soma aikinta, na yi mamaki ƙwarai nake cewa, tun yanzu baba? Ta ce, to me na zo yi Hajiya? Da taimakonta muka haɗa komai kafin ya sauko gida ya kaure da ƙamshin daɗi. Maimu ta yi ma yara wanka, suka shirya tsaf. Yaya Abubakar ya yi mamaki ƙwarai yadda har gidan shi ya koma na family. Tare da yaran shi breakfast a ranar, inda ina daga gefe cikin wani rigar 'yan Mali. Kallo guda za ka yi mai ka fahimci farin ciki a tare da shi. A lokacin ya yi mana sallama, ya nufi gurin aikin shi. Da fitar shi, duk da ina da gajiya, na ja Maimu muka yi wa ɗakin shi tsaf ta ko'ina. Sannan na dawo sauran ɗakunan yaran shi ma muka gyara tare da ɗayan ɗakin da aka kira da nawa. Har wanda aka ce na su Baba Wada ne sai da Ramatu ta gyara shi. Ina ƙoƙarin shiga wanka kafin na sallar azahar ne ya kira layina yana tambayar lafiyarmu. Na ɗauki wayar ina mai cewa, hello yayana, ya ce ina fatan kin kwanta kin huta haka nan ko? Na ce ban samu kwanciya ba har yanzu, muna ta gyaran guri tun fitarka. Ya ce no, ki kwanta haka nan. Idan kin yi sallah sai ki huta. Ga Ramatu nan da 'yar yarinyar nan za su iya miki komai ai. Ki tafi bedroom ki kwanta. Murmushin zancen shi ya sa ni na ce haba yayana, su ma ai suna da gajiya a tare da su. Kuma ni ai mace ce, ina son na yi hidima a gidana, na samu ladan aure. Yana cikin tausasa murya. Ya ce cikin tausa murya, ai in hidima ne za ki yi shi sosai ƙanwata, don yanzun za ki fara ma. Kunyar abin da ya faɗa ne ya lulluɓe ni, na kashe wayar ina dariya kawai. Ban samu kwantawa ba don yaran ba su wani saki jiki ba saboda baƙunta. Muna falo da su ya shigo hannun shi ɗauke da ‘yar briefcase ɗin shi, inda da gudu suka yi kan suna cewa uncle. Yanda suka ji Aisha na kiran shi. Na miƙe na isa gare shi na karɓi jakar hannun shi ina mashi sannu da zuwa. Idanunmu suka haɗu ya sauke min saƙon da ke a cikin zuciyar shi. Ina gaba yana bayana muka shiga ɗakin shi, sai ji na yi ya janyo ni zuwa jikin shi ta baya. Yana cewa cikin murya mai kama da raɗa, me yasa ɗazun kika kashe waya ban gama magana da ke ba? Na ce layin ya katse. Ya ƙara manne ni da jikin shi yana sunsunar wuyana yana cewa aikin da kika zo yi ne nake shirin fara nuna miki. Kunyar shi ne ya kama ni inda na ɗan kwantar da kaina a ƙirjin shi ina mai ɗan sauke numfashi. Dan na san ko wasu ma'aurata suna buƙatar irin wannan yanayin a rayuwarsu. Muna a haka yana ɗan aika min da wasu saƙonni a jikina, inda har jikinsa ya ɗan fara yin sanyi. Cikin dauriya na ce mai, ai da wanka ka fara yi ka ci abinci tukun, don ko yaran kai suke jira. Ya ɗan sake ni yana cewa yayin da yake ƙoƙarin sunce necktie ɗin shi, kina nufin har yanzu ba su ci abinci ba kenan? Cike da ‘yar shagwaɓa nake cewa ai ka san halin mutuniyarka, ita ce ta fara cewa ba za ta ci ba, su ma sauran suka ƙi ci. Kwantawa ya a bakin gadon yana cewa wai Allah duk na gaji wallahi. Na ce to ka tashi ka yi wanka za ka ji daɗin hakan. Wani kallon sha'awa ya dinga min daga inda yake a kwance ina tsaye a kan shi. Na juyo don na shige sai ya riƙo min hannuwana inda na faɗo mai a jikin shi. Ya ce a cikin raɗa. Hannayen shi a saman ƙirjina ya ce wannan aikin da kuka yi a gidan ai yayi yawa wallahi. Na so na ɗauko cleaners ɗin ofis su zo su gyara ne a gobe, sai ga ke da Ramatu inji sarakan aiki kun ma yi. Ya ɗan furzar da iska daga bakin shi yana cewa ban san kina yawan aikin nan. Na zo da ke ne da 'yan aikinki don mu huta kawai. Na yi murmushi na ce gurin ne babu daɗin gani. Ai yau ne kawai aiki ya ƙare mai yawa.
Da ƙyar na samu ya ɗan sake ni ya shiga wanka, ni kuma na koma gurin yara a ƙasa. Ramatu ta yi wa yaran warning cewa idan ina tare da uncle kada wanda ya je sama sai in na sako. Sai dare su Baba Wada suka iso, a gajiye muka yi musu sannu da zuwa tare da ba su abincinsu. Sun yi murna sosai. Sun yi murna sosai na ganin sabon gidanmu da za mu yi rayuwa wani lokaci a cikinsa. Hutu sosai muke a gidan, kowa na jin daɗin zama a garin. Ga ni'ima, ba wani hayaniya a cikinsa. Inda Baba Wada ya fara koya wa yarana Alƙur'ani mai girma tare da sauran littattafai. Hakan ya wa mahaifinsu daɗi sosai, inda ya ware wa Baba albashi don wannan himma. A haka rayuwarmu yake ta gudu cikin jin daɗi da annashuwa. Sai murzar junanmu muke a nishaɗe. Har nake jin a raina kamar babu sauran wata ɗiya mace mai sunan matar shi a duniyar nan. Zai zauna da yara ƙarfe 8 zuwa 9:30 na dare. Sai ya sallame su mu koma sama mu shige master bedroom 10 daidai. Daga lokacin kuma ba wanda zai ƙara gani na sai safe idan Allah ya kai mu. Ya saka yaran a wani makarantar kuɗi mai tsada a garin, har su Amira masu shekaru bibbiyu sun shiga makaranta, Kindergarten School. Ranar da muka cika sati 2 da zuwa garin sai Salawatu ta bugo mai waya tana cewa, na ce ko ka tuna cewa gobe ya kamata a ce ka shigo garin nan. Ya ce a cikin ɓacin rai, ban tuna ba, sai dai yanzu da kika tuna min. Dama dan ban da mata a nan ne yasa nake tuna zuwa gida, yanzu ko ina da ita. Don haka ba ke ce za ki nuna min zancen zuwa sauke haƙƙina ba. Kashe layin ta yi tana mai cewa a cikin faɗa, dama na san irin wannan zaluncin ne ya sa shi kawo wannan shawarar. A lokacin na shigo ɗakin ɗauke da bowl ɗin fruit salad da na haɗa mai da daren nan. Ya ɗan dago kanshi inda na hango ɓacin rai ƙarara a cikin idanuwan shi. Ganin haka ya sa na ajiye kayan na nufi inda yake a zaune, inda na yi wa kaina masauki a hannun kujerar da yake zaune a kai. Na ɗan kwantar da kaina a saman kafaɗar shi ina mai ɗan shafa gashin kanshi da hannuwana guda biyu nake ce mai, me ya faru ne wai haka? Ajiyar zuciya na ji ya sauke yana cewa yayin da ya kwanto da kanshi a gefen da nake muka haɗe kawunanmu. Ya ƙara sauke ajiyar zuciya yana cewa wannan mahaukaciyar ce ta ɓata min rai. Wai ita ce ke min tuni cewa na zo na ba su haƙƙinsu haka nan. Gaskiya alhamdulillah, don zan iya faɗa miki cewa ni Minatu Sama'ila Manya birnin Kebbi, yanzu ne zan iya cewa na san daɗin aure a rayuwata. Ba ni ba, har da zuri'ar da Allah ya bani su ma zan iya cewa sun san zafin mahaifinsu. Don a yanzu sai ya mana komai da zuciya ɗaya ba tare da tsoro ko fargabar shiga haƙƙin wata mace ba. A koda yaushe ina manne da mijina yayana yana kwasar gara daga gare ni. Yaran shi ya san halayyar kowannensu yanzu saboda irin kusancin da suke da shi a tsakaninsu. Za su tafi makaranta, idan sun dawo su ci abinci su yi lesson. Ƙarfe 4 za su zauna da Baba Wada su yi karatun addini, sai 6 za su tashi. Ranar Alhamis da Juma'a ne kawai ba sa zama gurin karatun addini. Idan ranar Asabar da safe suna zama karatun har in mahaifinsu yana gari bai je Abuja ba. Za su zauna tare da shi da Baba Wada su koya musu, ni ma da Ramatu muna zama ɗaukan karatu don shi Baba Wada mutum ne mai tarin ilimin addini. Hakan ke sa Malam Tsoho yawan yin ƙorafin rashin zaman shi gida, don ya gaje shi a karatu. Duk wani wanda muke tare a can suna matuƙar jin daɗin zama da mu sosai, don ba bambanci ko kaɗan tsakaninmu da su. Rayuwa muke da su na one family a tare, za a yi komai gwanin ban sha'awa. Shi kanshi mai gidan yanzu da ka kalle shi za ka fahimci ya samu nutsuwa a tare da shi don hasken shi da tsayin shi duk sun ƙara haskawa. Ina matuƙar jin daɗin zama da Ramatu a rayuwata saboda kasancewarta mai zuciya guda. Da haka muke rayuwa da ita har nake ji kamar da uwata nake zaune a gida. Dan duk wani hanyar alheri za ta sada ni da shi, idan na yi ne sai ta ce da kin yi kaza, idan na bari ne sai ta ce uwar ɗakina wannan abin kada ki sake yin shi, nakan ce to baba. Ban san kowa a garin ba, don haka babu inda nake zuwa, ko da yaushe muna gida abinmu. Wurin gyaran kai ne kawai nake zuwa. Har in na fita gari. Yau ma kaina yana buƙatar gyara don kitso nake son a yi min ni da Maimuna. Muka tafi salon ɗin Baba Wada yanzu. Baba Wada wanda yanzu yake kamar dangina a gurin A gurin yaya shi ke zuwa yin aikin komai, don su ma suna da nasu albashin idan an yi biya. Mutane a gurin yare kala-kala, muka samu kowa da irin abin da ya kawo ta gurin. Doguwar riga ce light green a jikina, sai gyale da na rolling ɗin kaina da shi. Tun shigowa ta shagon suke gulmata suna cewa na Hausa woman, all these Hausa people are so beautiful. Gurin wata mace wacce ake wankewa ƙafa, gefenta akwai kujera na zauna. Ban daɗe da zama ba waya ta yi ƙara alamar kira. A daidai lokacin ne kuma yarinyar shagon ta iso gare ni. Tana cewa, "Madam, me za a yi miki ne?" Na ce mata a taƙaice ina so a gyara min kaina ne, saboda tun a gida na wanke abina. Na ɗauki wayar ina cewa, "Assalamu alaikum mama, ina wuni, yaya gida da sauran mutanen gida?" Da sauri na ga matar da ke can ɗan nesa da ni ta kallo ni, har na gama waya idonta yana a kaina. Har na gama waya da mamana wacce ke min ƙorafin cewa na taimaka wa yayana Ibrahim. Alhalin kuma baba ne ya hana ni yin komai akan zancen na yaya Ibrahim ɗin. Bayan mun gama waya ne da mahaifiyata, na ji matar daga can tana cewa, "'Yar uwa, ashe ke Bahaushiya ce." Da sauri na juya inda take zaune ina kallonta a cikin mamaki. Cikin sakin fuska nake ce mata, "Ina wuni?" Ta ce, "Lafiya lau Hajiya." Ta ce, "A nan garin ke da zama ne ke ma?" Na ce mata i. A daidai lokacin da yarinyar shagon ta ƙaraso gare ni tana nuna min inda zan zauna. Na miƙe na bar ta ina ce mata sai an jima ko. Na nufi inda suka nuna min gurin masu kitso. Da ni da Maimu duk an gyara mana kanmu, ba mu samu masu kitso irin namu ba da yawa, na haka muka bar gurin da wuri. Wurin da matar take zaune take cewa, "Har za ku tafi kenan? Ni ga shi yanzu zan fara gyaran kai." Na ce i, sai kuma wata rana ko? Ta ce, "To ban lambar ki don Allah, ai za mu yi zumunci ko?" Kamar kada na bata, sai na tuna cewa ta ce don Allah, don haka na bata lambar. Inda a take ta kira nawa layin wayar. Baba Hamza ne ya ɗauko mu zuwa gida. Inda muka ɗan tsaya wani guri muka sai kayan miya fresh one. Na dawo gida a gajiye don yamma ya fara a lokacin. Ban tsaya komai ba na shiga yin sallah. A lokacin yara sun tashi daga makarantar Islamiyya, wanda yanzu ba su kaɗai ne ke karatu ba, har da ɗiyar wasu Hausawa mutum huɗu. Ban tsaya komai ba na shiga 'yan gyare-gyare na da ayyukan gida bayan kamar kwana 2 da zuwa na salon. Har mai gidan ya dawo daga Abuja ranar Talata. Ina zaune ina karyawa, bayan kowa ya watse ni na ji wayata yana ringing, alamar kira ya shigo min. Na ɗauka ina mamaki don ganin baƙon namba, ina mai cewa, "Salamu alaikum." Aka karɓa min a ɗayan ɓangaren da wa alaikumussalam. Ta ce, "Hajiya, ina ta son na kira ki don mu gaisa amma ban sami kiran ba sai yau." Na ce cikin nuna ban gane mai magana ba, na ce, "To sai dai gaskiya ban san da wa nake magana ba." Ta ce, "La, ba ki saving ɗin namba ta ba kenan ma. Ashe to Ramla ce wacce kuka haɗu a salon da ita." Na ce, "Ayya, Allah sarki, sannu 'yar uwa. Wallahi ban yi saving ɗin lambar naki ba. Don Allah ki yi haƙuri kin ji 'yar uwa." Ta ce, "Ai babu komai kawai. Dai dama dai na bugo ne mu gaisa don ranar ba mu sami yin wani magana ba kuna sauri." Na ce, "Haka ne gaskiya, don an zo ɗauka ta ban da time a lokacin." Ta ce, "Mu mutanen Adamawa ne a cikin garin Yola, aikin banki mijina yake yi, shi ne aka turo shi nan. Na je gida ina ba wa mai gidana labarin haɗuwar mu a ranar, shi ne yake cewa na tambaya ko a wane unguwa kike, za mu kawo muku ziyara insha Allahu. Na amsa da cewa to ai kuwa mun gode, sai dai a cikin raina ina tsoron kar mai gidan ya ce na faye yi mai kwashe-kwashe a gida. Muryata na ji tana cewa shi ne ya ce mu tambaya mu ji don yanzu watan mu 6 da zuwa garin nan, amma ba mu san kowa ba sai 'yan ƙabilar garin nan. Na ce muna NNPC quarters, a senior quarters ɗinsu muke zaune. A house number 2 muke da zama. Sai na ji kafin na ce wani abu tana cewa, "A'a a'a, ashe matar manya ce nake magana da ita." Na ce, "Kai haba dai." Ta ce, "Insha Allahu zuwa ranar Asabar za mu shigo gaida ku ni da mai gidana da yarana biyu." Na amsa da faɗar Allah ya kai mu. Ta ce, "Allahumma amin. Mun gode, sai mun shigo ɗin." Ni kam tun a lokacin sai na manta da zancen wata mata kuma a raina.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.